The last cell nan zaka sa shi. Buga min kan shi da buga shi. Ɗan iska kawai.
DPO, ba yadda za ku gaya mun cewa har yanzu ba ku samu matan nan ba. Ba yadda za ku gaya mun har yanzu ba ku samu matan nan ba. Na san suna garin nan. Ko ba ku so ku neme su ne? Eh? Ko sai na zo na koya muku yadda za ku yi aikin ku kuma?
Madam Hoha, ki yi haƙuri.
Shege suspect, ɗan iska, kawo shi.
Kin gani yadda kika zo kin gaya min ga abin da ya faru kafin nan fara cikin operation nan.
Buga min kan shi da Shege.
Ya kamata at least za ki bani details, information na waɗannan matan da suka zo suka yi sata a gidanki. In babu kuma, ina son information game da mutanen da kika yi business da su kwana 2 zuwa 3 da ya wuce. In zai iya yiwuwa, ina son sunayensu da kuma phone numbers nasu. Kin ga a haka ne ni zan yi amfani da yarana mu samu mu ɗau wannan nauyin nan domin mu samu fitar da mutane da suka samu suka miki.
Kaga harka na ba? Harka na ba wai mun je wai sai ta exchanging number ba ne. Harka ne kawai ake yi. Mutanen na harka da su ma ba su da number na. So maganar number ma bai taso ba. Ka sa yaran ka su nema mun matan nan.
Yanayin da yanzu hakan nan a cikin garin nan sata da kidnapping ya yi yawa. So yanzu mutane da yawa suna zuwa ofis nawa suna kawo irin wannan karan nan. Amma in har ba sai sun bani takamaiman information game da wannan ba, kin ga ba yadda zan yi sake in tashi in shiga neman mutane a cikin gari bayan ban san game da kayan da suka sa ko kuma sunayensu ko kuma yanayin da suka fito ba.
DPO, mun tsaya muna maganan yaranta ne fa nan fa. Ka sa yaranka kawai su je su nema mun matan nan, suna cikin garin nan, suna cikin garin nan. Ka sa su shiga lungu-lungu su duba mun yaran nan.
Madam Hoha, nawa ma kika ce akan sun zo suka yi robbery naki a gida?
DPO, miliyan 2 wasa ne? Miliyan 2 wasa ne? Yaran nan su zo su kwashe mun miliyan 2 a gidana? To wallahi ka sa yaranka su kawo mun matan nan, sai sun kawo mun kuɗi na.
Amma Madam Hoha, aikin me kike yi haka wanda har zaki ajiye miliyan 2 a gida?
Mene ruwanka? Eh? Me ruwanka da kuɗi ne ina ajiye a gidana? Damuwa na kawai shine ka nema mun matan nan don na san lalle lalle suna garin nan. Ka neme su. Ai ni ajiye kuɗi a gidana ba damuwanka ba, kuma ba damuwanka da aikin da nake yi.
Yi haƙuri. Wani irin kaya ne suka sa? Sun ɗaure fiskansu ne ko kuwa sun sa wani abu a fiskansu? Kin ga waɗannan abubuwan nan dole ne ya kamata ki gaya mana.
Ni na gaya maka mata ne zalla, mata ne zalla, ba namiji a ciki.
Ki yi dai haƙuri, ki kwantar da zuciyanki. Don ki san abu haka ya faru, dole ne zuciyanka zai dinga tafasa. But you have to be patient. Kowane irin mataki za ki ɗauka, dole ne ki ɗan yi haƙuri. Ki yi haƙuri da ki tunani mai kyau.
In za ku fita ku yi aiki, ku yi aiki, ku kawo min kuɗi na. In ka kawo akwai share naka fa. Duk hiran da muke yin nan zan baka naka rabo. Balantana bari in baka wani kafin na wancan ɗin ma yanzu. Ga wannan. Wannan shine rabin abin da zan baka ma. Don bai ma kai komi ba tukunna. Wannan baya cikin share na miliyan 2 na da nake nema.
Wallahi in baka yi shiru ba kana ta damun oga a ciki yana ta tirinke sai mun ci ubanka.
Ɗan iska kawai, shege na barayin banza.
Ku ne ƴan shilan nan ai.
Kaza nan da ya ɓata ma ni su ne suka ɗauka yi.
Ai shegu ne kake ganin su. Sun damu
Akwai abin da ina so ki gane guda ɗaya. Mu Nigerian police ba mu karɓan cin hanci. Kin ga wani abu guda ɗaya? Aikinmu mu kare rayuwar jama'a da kuma hakkinsu. We are to protect life and property. Yanzu kin kalla cin hancin da kika kawo min nan na karɓa? Ba ki daidai ba, don ya kamata inda za a ce in bi doka ne sai in kama ki in kulle ki. Domin me yasa kin bani cin hanci? Ga kuɗinki.
Da kun kawo nan ya ma mai gida na aiki. I am sure shi ya kawo matan nan. Ya fito mun da matan nan su kawo mun kuɗi na. Poison. Where are the girls?
Ban san komai ba, Aunty Wa.
DPO.
Officer, ni ba ban san.
DPO, ba na so na jin labarin nan. Ina matan suke? Gashi nan, ya kawo mun matan nan.
Ki haƙuri, ki haƙuri. Kai, ka ba wannan mata?
Eh, gaskiya officer, ni na san ta fa, mijinta mai gidana ne, amma harkan ƙwaya yake, yanzu ma yana Colombia.
Eh?
Na ma bar harka da su.
Madam Howa, kin ji abin da yake faɗa?
Ƙarya ne.
It's true, officer.
Madam Howa, kin san da cewa in har na investigating na san da cewa haka ne, zan sa a yi detaining naki. Kuma ki san da cewa in har EFCC sun ji wannan maganan nan, ki san da cewa ke za a zo a kama ki, kuma duk inda mai gidanki ya shiga za a iya nemo sa a kawo sa nan. Kin san da haka kan? Ai shi yasa kin ga tun da farko na tambaye ki wani irin aiki kike yi. Kika ce min me, ina ruwana, ko ba haka ba? Madam Howa, da ke fa ina ga kin zauna kin shiru.
Ni ba na yana karya ba ne. Ka yi investigation naka bana.
In investigation nawa ko?
Officer, kan investigating akan abun nan, ni fa ban san komai ba fa. Mijinta babban drug dealer ne, ta ce ma wai na kawo mata, ni ban san wasu mata ma ne. Mijinta mai laifi ne. Ba abin da na sani akan wannan abun, officer, just investigate every kawai akan shi kawai. Ba wasu matan da na sani.
Poison.
Officer.
In na finding out akan da cewa kana karya ne game da Madam Hoha da mai gidanta, ka san da cewa zan send naka zuwa prison?
Ba Komai ma ka yi, oga, wannan normal ne. Komai yarjejeniya ce tsakanin da kai, to na yarda an kai fani da kawai ka kai ni duk inda za a kai ni, ba matsala.
Poison.
Ba matsala, oga. Ka yarda da ni kawai. Just kai ayyukan ka kawai.
Ni fa ka gani na da kai. Lafiya, commissioner yana kira na da rana. Hello, sir. Eh, yana custody na, sir. In yi releasing nasa kuma, sir? Amma sir, ka san da cewa case da muka yi finding out fa na robbery nan da haɗin hannunsa fa. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay. Madam Howa, ki haƙuri. Amma kin ga Poison, ya zama dole mu sake shi ya tafiyansa.
Ban gane a sake shi ba.
Don wannan oda ne daga sama. Kuma kin ga mu aikin ba mu isa mu taka doka ba. Don har mun taka doka za a cire mana uniform, a sake a kulle mu. Don yanzu kin ga commissioner ne ya kira ni ya ce akan sake yaro ne ya tafi, bai san komai ba. Kin gani kuma ba yadda na iya yi.
Ni ban gane maganar kan nan ba. Ya za ka ce a sake yaron nan? Eh? Ya za ka ce a sake shi? Why, ya zai ya fito mun da matan nan? Eh? In kun sake shi, ya za a iya samu matan?
Eh, Madam Hoha, ki haƙuri. Kin ga aikin mu nan?
Ime?
Ki yi haƙuri.
Haƙuri zai damu da kuɗi na. Haƙuri zai kawo matan? Bayan ga banzan yaron nan da zai kawo matan, kuna cewa a sake shi?
Ba haka ba ne, Madam Hoha. Ki yi shiru ki ji mana. Kin ga aikin mu nan is to obey law and order. In har ba mu yi obeying nashi ba, don wannan daga sama ne, ba wai.
Wani law and order ne kuna obey a nan yanzu? Wani law and order kuka obey yanzu? Eh? Bayan ga criminal nan ma ko ku tambaye shi ya kawo matan